Alkebla Alkaulahi sashe gun Allah.
أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار. أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار. وما حب الديار شغفنا قلبي، ولكن حب ما أن سكن الديار. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. صاح الغراب لنا بالبين من سلما، ما للغراب ولي دق الإله فما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، المبعوث رحمة للعالمين، ورضي الله تعالى عن الصحابة أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Musulmi, ‘yan uwa masu imani, mutanen wannan gari mai albarka, gari mai tarihi, a wannan ƙasa mai albarka ta Ayir, wato ƙasa ta bayin Allah managarta, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a cikin littafinsa: wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kamar yadda kuma manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta mana a cikin sunnarsa cewa ya ce ya rantse da Allah ba za mu shiga aljanna ba sai mun so juna. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin kuna son faɗa muku abin da in kuka yi shi za ku so juna? Sahabbai suka ce, bala ya Rasulullah. Na'am ya ma'aikin Allah, muna so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, afshu salama bainakum. Ku riƙa yaɗa gaisuwa da kuma sallama tsakankanin junanku. To don haka ina miƙa muku gaisuwa mai ɗumbin albarka ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda da falalarsa da karamcinsa da zaɓinsa ya sa muka samu junanmu, muka samu kawunanmu a cikin wannan wuri a daidai wannan lokaci, inda Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin masallaci, wurin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya fi so a bayan ƙasa duka. Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma a wani bawan Allah sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, ya Rasulullahi, a bayan ƙasa wani wuri ne ya fi ɗaukaka duka? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi, la adri, ban sani ba. Sai da sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaye shi, ya Jibril, ayyul biqa'i afdal? Ya kai ɗan uwana Jibril, wani wuri ne ya fi ɗaukaka, ya fi daraja a bayan ƙasa duka? Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam shi ma ce ban sani ba. Sai Jibril alaihi salam sai ya zabura, sai ya je gun Allah subhanahu wa ta'ala, ya ce, ya Allah, bawanka masoyinka Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tambaye ni Wani wuri ne ya fi ɗaukaka a bayan ƙasa duka? Allah maɗaukin sarki ya ce wa Jibril ya kaka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama khairul biqa'i masajiduha ko kuma al-masajid, wato fiyayyen wuri duka a bayan ƙasa shine masallaci. To gashi Allah maɗaukin sarki a cikin falalarsa ya tara mu a cikin masallaci, inda dukkan mu gaba ɗaya mun haɗu don mu sauke faralin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana, shine sallah ta Juma'a. Bayan haka kuma Allah tabaraka wa ta'ala muna masa godiya da ya sanya mu daga ma'abuta son zikiri, su ne masu ambatonsa tabaraka wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki yana son a kiraye shi, a ambace shi, kuma ya ce sakamakon da zai wa masu ambatonsa shi ma zai ambace su. Fadkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah tabaraka ta'ala ya ce ku ambace ni, ni ma na ambace ku. Ku gode min, kada ku kafirce min. Da haka bawa idan yana son ya zama mashhuri a wajen mala'iku, duk halittu na sama gaba ɗaya su san shi, su bambance shi, ya zama maɗaukaki, to ya riƙa ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. In da kana ambaton Allah, ko da a nan bayan ƙasa danginka ba su san ka ba, saboda ba ka da kuɗi, ba ka da kaddara, ko da ba ka da wani suna a ƙasar ku, ba ka da wani matsayi a gun mutane, to a wajen Allah za ka zamanto maɗaukaki, a wajen mala'ikun Allah za ka zamanto sananne, ba za su jahilce ka ba. Don haka ambaton Allah alkhairi ne zalla, babu sharri a cikinsa. Sayyidina Al-Hasan al-Basri radiyallahu anhu tabi'i ne. Malamai na cewa ya abuci da dama daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallama, musamman an fi danganta shi zuwa ga Sayyidina Ali da Abi Talib karramallahu wajha. Yana cewa zikrullahi khairul la shakka fihi yazhabu bidhanbi wa la dhanba fihi. Yace shi zikiri alkhairi ne, babu kokonto a cikin haka. Shi zikiri yana tafiyar da zunubi, kuma ba a ɗaukan zunubi a cikin zikiri. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai sun ba mu labari, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yazkurullaha ala jami'i ahyani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa zikirin Allah yake a cikin dukkan lokutan shi baki ɗaya. Shi ma abucin zikiri ne, kuma ya sunnanta zikiri wa sahabbansa da kuma duk sauran al'ummarsa baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki yana faɗa cikin alhadisul qudsi, yana cewa ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ni Ubangiji Rabbul Izza ina tare da bawana, ma'ana ina gun zaton da bawana yayi da ni. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rage ga bawa yayi irin zaton da yake so ga Allah tabaraka ta'ala. In ka ba Allah kyakkyawan zato, za ka samu kyakkyawa abunsa. In ka musgunawa Allah tabaraka ta'ala zato, za ka samu mutunci a wurinsa. Allah maɗaukin sarki wato ya ce yana nan a inda bawan shi ya zace shi. Yace fal yazunna bima sha, ya rage ga bawana ya zaci irin abin da yake so ya gani a wajena, ya min irin wannan zato. Sannan ya ce wa ana ma'ahu idza zakarani, ni ina tare da bawana matukan yana ambatona. In dai kana zikirin Allah tabaraka ta'ala, babu shakka kana tare da Allah. Ubangiji yana ambatonka, yana taimakonka, yana kusanta ka, yana yarda da kai. Yace fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi. Idan bawana ya ambace ni, yayi zikiri na a cikin ransa shi kadai, ni ma zan ambace shi a cikin zati na ni ɗaya. Wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin min mala'in. Idan kuma bawana ya ambace ni ne a cikin wata jama'a ko kuma tare da wata jama'a, Allah ya ce ni ma zan ambaci bawana a cikin wata jama'a wadda ta fi tashi. Na duka yana nuna yardar Ubangiji tabaraka ta'ala da masu ambatansa. Shi yasa masu hankali suka laƙewa zikiri, suka tsaya tsayin daga kullum zikirin Allah tabaraka ta'ala suke.
Shi zikiri yana da muhimmanci a cikin addinin musulunci bil jumla. Kowa ya san manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cikin hadisinsa: "Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah." An umarce ni na yaƙi mutane har sai sun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. A wata riwaya ce hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaidi babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, kuma su shaidi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne, manzonsa ne tabaraka sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka sallah, bayan haka azumi, bayan haka zakka, bayan haka aikin haji. To wannan rukuni na farko wanda shi ne yake ɗauke da tauhidi da kuma aƙida, shi ne rukuni kuma wanda shi ne ya yi asali na zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Gaishe ka ya ci kakar alƙibla alƙaulaki sashe gun